A wannan makaranta ta Munarul Huda a Sanawiya da take nan Fage, yau mun shiga sati na 7, kusan shine sati na ƙarshe, amma ba lakca ta ƙarshe ba a tsarin jadawalin lakcocin da muka shirya. Lakca ce ta 13. Yau Asabar 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1436 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yi daidai da 11 ga watan 7 na shekara ta 2015. Kamar yadda aka gabatar wancan satin, maudu'in da aka faro a duk Asabar ake yi akan hanyoyin kiwon lafiya na Annabi alaihi salatu wassalam, shi dai yau malaminmu a Sheikh Dr. Malam Umar Sani Fage zai dora a kai. Kamar yadda kuka sani, da a wancan malami mana maga ya sanar da mu hanyoyi da Annabi alaihi salatu wassalam yake yin magani zalla, da yadda yake magani ake haɗa shi da sunan Allah, da kuma yadda ake na addu'a zalla. To yau da yadda Allah subhanahu wataala malam zai dora mana akan wannan maudu'i. Allah ya taimaki malam, Allah ya ba malam lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. A ci gaba da shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummar musulmi a cikin sha'anin kula da lafiya, yau za mu yi magana ne a kan abubuwan da ya kora mu alaihi salatu wassalamu na magani, amma addu'a zalla. Daga ciki akwai maganin kambun baka, kambun baka wanda ake samu. Shi kambun baka abu ne da yake cuta tare da waɗansu rawuka. Idan suka kalli abu suka furta kalma a kansa, ko mai kyau ce, to sai bala'i ya faɗa wannan abun, ba a san iyakacin bala'in da zai faɗa masa ba. Haka idan suka ƙissama abu a ransu ko siffar abin aka gaya musu ba su gan shi ba, in wannan abin izo nasu suka ƙissama shi, to wanzu bala'i zai faɗa wannan abun. Haka ido in ya kalli abu yanzun nan wannan abun sai kaga wani abu ya faɗa masa. Shi kansa mutum a kan kansa ko madubi yake dubawa, akwai buƙatar ya addu'a, domin bai sa'a ba yanzu idonsa zai illata shi shi kansa. Waɗannan cututtuka wato cututtuka ne masu nauyi. Daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sami maganinsu. Amma abin da nake so da mu a nan, kar mu tafi da nisa irin yadda Bahaushe yake tafiya, yake faɗar wata kalma wai ta maita, wai ta cewa wane maye ne, wance mayya ce, ai ta faman abubuwa. Kambun baka ne ake samu a bakin mutane, in sun tanka abu sai bala'i ya faɗa masa. Wannan masu irinsa a tsari na shari'a, hukuma tsare su take a gida, A zaunar da su su daina fita gurin mutane, duk bukatunsu na rayuwa sai a ɗau nauyi, abincinsu da shansu da suturarsu da duk wani abu. Duk wata kamar yadda ake ba ma'aikaci kuɗi, haka za a dinga ba su don kar su fita. Domin in suna fita cikin mutane, ba kowane mutum ne yake da garkuwa ba, ba kowane mutum yake da silke ba. Duk wanda suka kalle shi ko suka tanka shi, in ba shi da silke, wanda silken nan tun daga dunduniyarsa har maɗigarsa ake so ya zama yana da shi. Ko ƙaƙa silken ya samu ƙofa, to za su iya karya mutum. To shi kuma wannan silken ba kowa ne ke iya samunsa ba, ya zama daga maɗigarsa zuwa tafin ƙafarsa silke ne a jikinsa. Ko da za su faɗi wata kalma a kansa ko za su kalle shi, ba za ta yi aiki a kansa ba. To kaɗan ne a cikin mutane masu wannan. To don haka a ƙa'ida hukuma take samun masu irin wannan, sai a kawwame su, a zaunar da su a gida, a dinga ba su komai na buƙata domin a wa musulmi ko al'umma ta duniya maganin sharrinsu. In ba su gani ba, ba su tanka ba, shikenan an zauna lafiya. Annabi alaihi salatu wassalamu, yadda aka samu wannan daga gurinsa shine hadisin da Abu Dawud ya rawaito da kuma hadisin Imamuna Malik, shi ma ta gamma da umallahu bi rahmatihi, shi ma ya rawaito. Hadisin kuma na Amir ibn Rabi da Sahal ibn Hunayfin. An yi tafiya sai aka je wata ƙorama, sai Sahal ɗan Hunayf ya je ya tuƙe bakin ƙoramar ya fara wanka. Sai Amiru ibn Rabi'a sai ya zo ya gan shi, ina ganinsa sai ce, kai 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 kai, ban taɓa ganin irin wannan ranar ba, wannan bayan haka riga ta rufe shi ban taɓa gani ba sai yanzu. Yana faɗar wannan sai Suhail Sahal ibn Hunayf sai kif ya faɗi, sai aka ga ya daina motsi. To dama a halin tafiya ne, sai suka tafi a guje suka ce, ya Rasulallahi, ga fa abin da ya faru, Amiru ɗan Rabi'a ya tanka Sahal ibn Hunayf, gashi nan ya faɗi ko motsi baya yi. Wannan a ruwayar Imam Malik kenan. Sai Annabi alaihi salam ya ta faɗa, ya ce, ala barakta, ala barakta, ala barakta, shin mai isa baka ce tabarakal, baka ce da shi barakallahu alaika ba? Barakallahu alaika, da kafin ka faɗi wannan sai ka ce barakallahu alaika, sannan ka ce ka yaba bayansa, da haka ba za ta faru ba. To a nan ne Annabi alaihi salam ya ce a samo ruwa a cikin ƙwarya ko a kwano, sai ce shi Amiru ya wanke hannunsa na dama da na hagu a cikin ruwan, sannan ya wanke gwiwarsa ta dama da ta hagu a ruwan, sannan ya wanke dunduniyarsa ta dama da ta hagu a ruwan, sannan kuma ya wanke fuskarsa a ruwan, sannan ya duba wandonsa na can ciki daga ɓangaren dama ya wanke ya zuba. Da ya gama wankewa aka ɗebi ruwan ana fara masa aka sai tashi kamar bai yi ba. Wannan shi aka samu daga Annabi alaihi salatu wassalam. Ruwayar Imam Malik kenan. Sai ruwayar Abu Dawud a cikin Sunan nasa, shi kuma cewa yi wannan bawan Allah sahabi ridwanullahi alaihi Sahalu ɗan Hunayf ya ce ya shiga ruwa ya iyo ya kurme, sai ya fito sai ya ji jikinsa gaba ɗaya da zazzaɓi mummuna. Sai ce gashi na shiga ruwan nan lafiya amma na fito kuma da zazzaɓi mummuna. Sai maza suka je sai ga Annabi alaihi salamu, sai ce muru aba sabitin ya ta'awwaz, ku umarce shi ya nemi tsari a gurin Allah maza maza. To sai aka ce sai ya nemi tsarin, sai a ga ya warke. Wannan shine wanda zan kawo mana. Na faɗi na Imam Malik ga yanda ake yi. To wannan kuma addu'a ake yi, in an yi ta kafin a kamu ba za a kamu ba, in an kamu ma aka yi addu'ar To za a warke da taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala. To daga cikin addu'o'i wanda ake neman tsari da su akan kambun baka da ido su ne al-mu'awwizatani, falaki da nasi. Falaki da nasi. Sauran ita suratul falaq tana ɗauke da maganin hassada. Shi hasid iri biyu ne, akwai hasidun a'inun, mai kambun baka wanda yake zuciyarsa ko ransa tana ɗauke da mummunan abu. Akwai ko mai hassada kawai wanda yake duk abin da ya gani na ni'ima baya so, so yake Allah ya kau da shi ga bayin Allah. To ita kalmar hassada ta ƙunshi dubbiyin, saboda haka Ubangiji ya ce min sharri hasidin iza hasada. Don haka tana ɗauke da abubuwa masu ƙarfi na neman tsari. Don haka karanta falaki da nasi magani ne na kamuwa da ido ko kuma kambun baka. Haka Fatihatul Kitabi, Fatiha ita ma idan ana karanta ta ko an kamu to za a warke, in ba a kamu kuma garkuwa ce. Haka kuma Ayatul Kursi ita ma ana karanta ta in an kamu a warke, in ba a kamu ba ya zama garkuwa. Shi yasa za ka ga ƙasashen Larabawa likitocinsu wanda suka karanta likita suka karanta musulunci sukan umarci iyayen yara idan suna goyo, akan sami yaro ya ta kuka cikin dare baya bacci, sai a kai shi gurin likita sai a bashi magungunan bacci, a yi masa abubuwa, in ya zo sai ga ba zai warke ba, ya ci gaba da yi, su sake mai da shi gurin likita. To daga likita ya ba da wannan magungunan aka mai da shi, to abin da zai fara gaya musu, in kuka koma gida in dare ya yi ku karanta masa kulhuwallahu da falaki da nasi da ayatul kursi. Da uwa ta je ta yi wa ɗanta sai ga ya baccin salimi, ba sai an sake komawa ba. Akwai wani likitan bacci da ya rubuta littafi akan wato tsayuwar dare. To a cikinsa ne yake faɗa, shi likita ne wanda karatunsa gaba ɗaya akan bacci ya yi, kuma likita ne na bacci gabaki ɗaya, da bacci da abubuwan da suke faruwa a cikin bacci irin su mafarki ɗin nan, wanda za ka ga mutum in yana kwance yana bacci sai ya tashi a cikin baccin ya ɗauko dutsen guga ya kunna, ya kawo tebur ya saka kayan ya goge ya tattara ya buɗe kwabet ko akwati ya saka ya koma ya kwanta, amma bacci yake. Sai likitocin bacci su suka san wannan. Ko ya fita daga gida ya je ya ɗau mota ya shiga ya tafi ofis ya aiki a fayil ya gama ya dawo gida ya kwanta, duk a bacci yake. Wannan wanda suka karanta bacci su suka san wannan irin ikon Allah. Ko su suke ba mutane shawara idan mutum yana da irin wannan ga irin yadda ya kamata 'yan uwansa su yi. To wannan likita na bacci shine yake rubuta cewa 'ya'ya da yawa in an yi haihuwa mutane suka zo barka to tanka su suke yi, ta ce wannan yaro mai kaza ko wannan yarinya mai kaza. To wannan faɗe-faɗen da ake yi yana taɓa lafiyar yaro. Ko yaron ya ɗaga ya fara wasa yana tsalle-tsalle sai kaga ana tanka shi, ko a tanka fuska, ko a tanka ido, ko a tanka fatar jikin, ko a tanka gashi da makamantansu ko diri. Da an yi wannan sai ga yaro ya faɗi da rashin lafiya, ya ta zazzaɓi, a je a yi ta maka masa allurar zazzaɓi ya ƙi warkewa, amma da an masa maganin kambun baka sai ga ya warke. Wannan shine. To daga cikin ta'awiza ta Annabi alaihi salatu wasalam, banda falaki da nasi da Fatiha da ayatul kursi, akwai addu'a da yake cewa a'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Wannan ana yin ta da safe sau uku, bayan rana ta faɗi sau uku. Ita wannan magani ce na komai ma. Duk wani abu mai illa, maciji ne, kunama ce, mai kambun baka ne, mai ido ne, duk Ba zai iya mutum komai ba. In mutum yana karanta waɗannan, shine yakan zama yana da silke a jikinsa tun daga maɗigarsa har tafin kafarsa, sai zama da duk abin da za su yi masa ba zai iya ratsa shi ba. Amma ko kaka zai sakaci, to wani abu zai iya samunsa. Sannan daga cikin addu'ar ta Annabi alaihi salatu wassalam akwai a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin. Shi ma addu'a ce ta Annabi alaihi salam na neman tsari da kalmomin Ubangiji cikakku, da ana neman tsari a gurin Allah, amma daga me? Min kulli shaytanin wa hamma, daga dukkan shaytani, wato kowane iri ne, wa hamma, da kuma abubuwa masu jan, wasu masu rarrafe ko kuma masu jan ciki, masu gare, masu ɗauke da dafi irin su maciji da irin dangoginsu. Sannan wa min kulli ainin lamma, da kuma kambun baka, wanda zai ga abu itanka ko idan sai kalli abu bala'i ya faɗa wannan abun, na neman tsari a gurin Allah daga sharrin waɗannan. To yana daga cikin addu'ar Annabi alaihi salam. Sannan daga cikin addu'arsa alaihi salatu wassalam akan waɗannan yana cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri tawariqil layli wan nahari illa dariqan yadriku bi khairin ya Rahman. Wannan ita ma addu'a ce ta Annabi alaihi salatu wassalam wadda yake yi kuma ya umarci musulmi a dinga yi dangane da shaidanu da kuma kambun baka na fili. Wadda na manta a farkon maganar na tsaya akan kambun baka, irin wannan ainu ɗin iri biyu ne: akwai na shaidani aljan, akwai kuma na mutum. Na mutum shine muke ganin sa a fili, na aljan ma yana samun mutum haka nan da nan mutum ya rikice ya faɗi. Akwai wata ran Annabi alaihi salam ya shiga wani gida, sai ga wata baiwa matashiya, ina ganin ta sai ce ku riƙe ta maza ku yi mata addu'a, akwai ainu jikinta na aljan. Shine suka karanta mata ayoyi na ruƙuya, sai firgigi ta farka, bata san ma da a irin halin da take ciki. To waɗannan addu'o'in duk maganin shaidanu ne ko maganin ainu ɗin ne, wato kambun baka da kuma ido da zai kalli wani abu ya ɓata shi. Sannan wato a wannan ɗin dai abin da yake maganin kallon abu ya ɓaci, wato ko gona ko gida ko kanti ko mutum, idan aka gan shi, wato wani ya kalla ya ga abin ya bashi mamaki ya burge shi, to yanzun nan kaga kanti na baya sai ya karye a rufe shi. In gida ne wani bala'i sai ya faɗa masa. In mutum ne yanzu nan sai game da wata musiba, ko shi duba kansa a madubi ya ga yayi kyau sai bala'i ya faɗa masa. To abin da ake yi shine masha Allahu la quwwata illa billah. Duk inda ka je zaka kalli gidan waɗansu mutane sun yi gida za su tare, kana shiga ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. To kowace tanka gidan zaka yi ya riga ya samu garkuwa, bala'i ba zai faɗa masa ba. Haka idan wani ya buɗe wani guri na sana'a, duk wanda ka je, duk lokacin da ka ga wannan, to ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. In ka duba kanka a madubi, baya ga addu'ar da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a yi, Allahumma kama hassanta khali Allah, kamar yadda ka kyautata halitta ta ta fili, ina roƙonka ka kyautata halitta ta ta ɓoye, wato shine ɗabi'una da halayena. To ana son mutum ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, kada idan sai illata shi da kansa. Wannan haka ake yi. In kai kai wa'insu abubuwan, mutane za su dinga zuwa ba tare da sun yi maka wannan ba, to kai za ka dinga yi. In guri ne ka buɗe ka fara wannan addu'ar masha Allahu la quwwata illa billah. In mai wata illa in ya shigo to ba zai cutatar ba. Kun ga a cikin Suratul Kahfi, ai Ubangiji ya faɗi maganar abokai guda biyu, ɗaya yana da gona Yana takama da dukiya, ɗaya kuma yana takama da imani. Sai ce da shi laula iz da kalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Wannan ka'ida ce, in za a shiga gona haka ake, sabon annabi alaihi haka suke. Za a shiga gidan mutane ko sabon abu aka yi, sai sun yi wannan domin Allah ya kare wannan abin daga ido ko kuma baki kambun baka. To sai mu tsallaka abu na biyu, shine ko shiryarwar da annabi alaihi salam ya mana na magani na dukkan wata kowace irin cuta. Sai dunkule ga baki ɗaya ya ce kowace irin cuta ce kai kake fama da ita ko wani ɗan uwanka yake fama da ita. To hadisin Abu Dawud wanda aka karɓo shi daga Abu Dardai, sai annabi alaihi salam ya ce to ga abin da za a yi an sami irin wannan. Sai ka ce rabbana Allahu allazi fis samai taqaddasa ismuka amruka fis sama'i wal ardi kama rahmatuka fis sama'i faj'al rahmataka fil ardi wa ghfir lana hubana wa khatayana anta rabbut tayyibina anzil rahmatan min rahmatika wa shifa'an min shifa'ika ala hadzal waj'i. Haka annabi alaihi salam ya ce ka faɗa rabbana Allahu allazi fis sama'i, Ubangijinmu wanda ikonsa yake burbushin komai, taqaddasa ismuka, sunanka ya tsarkaka, akwai tsarki babu tawaya tare da kai, al'amarinka a cikin sama da ƙasa duk umarninka ne, kamar yadda rahamarka take a sama to ka sanya rahamarka a ƙasa. Wa gafir lana hubana, muna roƙonka gafarta mana zunubanmu wa khadayana da kurakuranmu. Anta rabbu tayyibina, kai ne ubangijin tsarkaka. Anzil rahmatan min rahmatika, muna roƙonka ka saukar da rahama daga rahamarka, wa shifa'an min shifa'ika, ka saukar da waraka daga warakarka ala hazal waje'i, akan wannan rashin lafiya da bawan Allah yake fama da ita, ko shi mutum ne da kansa ko ya dinga karanta wa ɗan uwansa. Sai annabi alaihi salam ya ce fa yabra'u bi iznillahi, to sai ya warke da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Illa dai malamai sun ce ita addu'a makami ce, shi ko makami yana da tasiri ne dangane da dantsan mai amfani da shi. Duk wanda zai addu'a ana son ya sami ikhlasi, ana son ya sami imani, ya yadda ya sakankance da cewa Allah subhanahu wata'ala babu abin da ba zai iya magani ba. To in yayi yanzu zai ga gamo da kasawa, amma in yayi da ɗarɗar a zuciyarsa, ko zuciyarsa akwai wani abu daban da ya saka, ko wata harka ta bokanci, ko wa'insu tsafe-tsafe, ko ya ba wani tasiri ba Allah ba, to Ubangiji sai ya zara hannunsa daga cikin wannan shi, domin shine a ganin shura kai an shirki, sai ya rabu da shi akan wannan. To sai abu na uku shine koyarwar da annabi alaihi salatu wassalam ya mana a wajen magani na zafi na musiba. Idan musifa ta afko, wato tana da raɗaɗi, to raɗaɗin musiba ɗin ga abin da ake yin magani da shi. A cikin Musnad na al'imamu Ahmad, kuma al'imamu Muslim shi ma a cikin sahih nasa ya kawo hadisi na cewa annabi alaihi salamu yana cewa ma min ahadin tusibuhu musibatu, ba wani mutum da musifa za ta same shi, fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa khlif li khairan minha, illa ajarahu Allah fi musibati wa akhlafa lahu khairan minha. Yace babu wani wanda musifa za ta same shi ya faɗi wannan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati, Allah ka bani kariya ko ka bani lada daga musifan nan, wa khalif li khairan minha, ina so ka musanya mun da abin da ya fi alheri daga ita wannan musifa ta same ni. To ba makawa Allah sai ya bashi kariya, sai ya bashi lada, sai kuma ya musanya masa da alheri fiye da wannan abun. Wannan hadisin wannan na Ummu Salama radiyallahu anha ta magana a kai, ta ce lokacin da Abu Salama ya rasu, Ta faɗi wannan, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa khalif li khairan minha. Ta ce sai kuma na zauna nake cewa to a cikin sahabban nan akwai wanda ya fi Abu Salama, amma kuma na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan sai Allah ya musanya masa da abin da ya fi wanda ya rasa alkhairi. Ta ce sai na yadda. Ta ce kwana biyu kawai sai ta je ɗan aiki ya zo, aka ce albishirinki. Ta ce goro. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko ya ce yana zawarci. Ta ce sadaka Rasulullah, ya gaskata abin da ya faɗa ya hau kaina. Da ta ji haka sai ta ce to ai kuma ka je ka ce masa ai ni tsohuwa ce. Kaga dama ta samu kenan. Ka je ka ce ni tsohuwa ce. Sai ce a je a gaya mata mutum yana iya auren wacce ta girme shi ba komai ba ne. Sai ta ce to a je a gaya masa ita fa 'ya'ya ne da ita, mai 'ya'ya ce da yawa. Sai ce mata a je a ce mata 'ya'yan nata Allah ne zai riƙe su ba komai, duk zai karɓe su ya riƙe. Sai ta ce to duk da haka a koma a ce masa ita fa mai zafin kishi ce. Sai ce a je a ce mata zan mata addu'a Allah tausasa kishi. To kaga abu uku ta faɗa kuma dai maganinsa alaihi salam, shikenan ta aure Annabi alaihi salatu wasallam, Ummu Salama radiyallahu anha, wanda a sanadin wannan auren shine yau gashi muke lakca a nan, muke azumi a Ramadan. Amma ba dan sanadin aurenta da abin da ya faru ba, da yau ba musuluncin ma gaba ɗaya a duniya. Domin lokacin da Annabi alaihi salam ya Hudaybiya ya yi sulhu da Quraishu, ya ce a tashi a yi tahalluli, sahabbai suka ƙi gaba ɗaya. Sai ya shiga inda take daman da ita a tafiya, sai ta ga a idansa akwai wani abu yake ɗan yin ƙyas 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 ja, to ransa ya ɓaci za a ga wannan. Tana ganin wannan sai ta ce me ya same ka? Sai ce mata na ce su yi sun ƙi, za su halaka kenan. To da kan aka rusa musuluncin daga ranar shi kenan. Sai ta ce ya haƙuri, je ka ka yi amma kaka ce da su komai. In ka yi suka ga ka yi suna koyi da kai, yanzu nan za su tashi su yi. To sai Annabi alaihi salam ya je kira mai aski, ya ce aske masa kai. Suna ganin ya fara sai kowa ya tashi nan da nan aka yi aka gama. Sannan ya saka su a gaba alaihi salatu wassalam, ya tafi da su Madina. Saboda damuwar da suka yi, Ubangiji dan ya ba su haƙuri sai ya saukar da suratul Fatihi ga baki ɗayanta dan ba su haƙuri a taushe su akan abin da bai musu daɗi ba, har suka ɗau wannan matakin aka ba su haƙuri akan wannan. To wannan Ummu Salama ta faɗi wannan hadisi kuma ta samu sakamako. So daga ila yawmul qiyamati duk wanda musifa ta sama ya faɗi wannan, sai Allah ya ba shi lada, sai kuma ya ba shi kariya, sai kuma ya musanya masa da abin da ya fi wanda ya rasa alkhairi. Don haka mu al'ummar musulmi ba ma buƙatar in wani abu ya faru na asara ko aka sace mutum wani abu, ina na ce in matsa ya je gurin 'yan tsatsuba ya ce sai wannan abin ya dawo. A je a ce an yi kaza, a ce ai an duba abin yana cikin garin nan, yana gabashin gari ko yana kudancin gari ko yana yamma, wai abin yana nan, kuma bai zai faɗa maka inda yake ɗin ba. To wannan baya cikin tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mummunar hanya ce wannan wadda ba ta ɓullewa. Saboda haka wa'annan ba su ake bi ba. Ko a ce ai abin duk wanda ya ɗauka ita mutuwa, duk wanda ya ɗauka ya mutu ko ya la'anta, duk wannan ba hanyar musulunci ba ce. Musulunci ba zai karɓi waɗannan abubuwan ba. Wannan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi, to shi ne abin da za mu riƙe mu kama mu dinga yi idan wani abu ya faru. To kafin na wuce, wannan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Ubangiji ya yabi masu yinta, ya ce su ne allazina idza asabatuhum musibat qalu inna lillahi inna ilaihi raji'un. Sai ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Masu faɗar wannan suna da tahaliya, suna da tasliya. Akwai jin kai daga Ubangiji, akwai rahama. Allah zai wanke su daga zunubi kuma zai musu ado. To abin da yake cikin wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, farko ka yarda cewa kai kana tsakanin rashi guda biyu. Akwai rashi guda biyu da mutum yake fama da shi. Duk abin da ka rasa A yanzu dacen ka fara rasa shi. Idan mutum matarsa ce ta rasu ko ɗansa ko ya asarar wata dukiya, to abin da zai fara dubawa, da ba shi da matar, da ba shi da ɗan, da ba shi da dukiyar, wannan shine rashi na farko. Ya kuma rayu babu wayannan. Rashi na biyu shine wanda bayan ya mallaka kuma abin ya zo Allah ya tafi da shi. To tun da dacin ya haƙuri ba shi da shi, yanzu kuma ya samu Allah ya janye, to sai ya yadda ashe aro aka bashi. Aro aka bashi a lokacin da ake so da kuma abin da ake so din, kuma a karɓe shi a lokacin da ake so ta kuma hanyar da ake so. Saboda haka shi mai karɓar aro ne, ba mai mallaka ba ne. Saboda haka mai mallaka abu shine da iko a kai. Sannan shi ma zai fahimci da ba shi daga gurin Ubangiji ita ko ya zo ya samu. In ya gama wannan rayuwar tasa kuma gurin Ubangiji zai koma har da shi kaɗai, ba ahali da mata da 'ya'ya da iyaye da 'yan uwa da dangi da mabiya, ba zai je gurin Allah da ko ɗaya ba. Sannan zai koma gurin Allah ba ɗaya ba, shi ne aikinsa ko mummuna ko kyakkyawa, shi ne wa inna ilaihi raji'un. To wanda duk ya tuna wannan, ya san in ya je gurin Ubangiji shi kaɗai za shi, babu matansa, babu 'ya'yansa, babu 'yan uwansa, ba iyayensa, babu jama'arsa, sannan babu dukiyarsa, babu duk abin da ya mallaka sai da aiki. To zai yi fatan Allah ya bashi ladan musifa da ta same shi, domin ya je wa Allah yana mai haƙuri, ba ya je gurin Allah yana mai gajen haƙuri ba ko mai raki ba. To shine abin da yake cikin ita wannan kalma. In mutum ya faɗe ta ya san ma'anarta, to zai samu kwanciyar hankali a cikin duk abin da ya same shi, ya san dama haka aka tsara masa. To sai koyarwa ta huɗu shine koyarwar Annabi alaihi salatu wassalam akan maganin baƙin ciki, baƙin ciki da damuwa. Wataƙila wani zai ce a baƙin ciki da damuwa kuma rashin lafiya ce, rashin lafiya ce. Mu ne nan ba mu damu da shi ba, amma duk wanda ya je wurin likita har a yanzu, in ya gama masa ya rubuta masa magani, sai ya rubuta masa a rabu da abin da suke kiransa turanci anxiety, ya rabu da damuwa. Ita ce take cin zuciya ta dinga lahanta ta, yanzu nan sai ga mutum ya lahanta. Shi yasa za ga mafi yawan mutane yanzu akwai hawan jini, mafi yawa damuwa ce take haifar da shi. To kuma akwai wata rashin lafiya da ake kiransa maradul iktiab. Iktiab shi kuma rashin lafiyar iktiab mafi yawan mutanen birni ne suke yin sa, mutanen birane, biranen da suke cike da ɗan adam fal, akwai cinkoson mutane a gidaje, akwai cinkoso a kan tituna. To mafi yawan mutane sukan kamu da cutar damuwa, shine ake kiransa iktiab. Shi wannan iktiabu a birnin Alƙahira kawai ta Misira, an ce a iya cikin birnin Alƙahira, banda Iskandariya da sauransu, Alƙahira kaɗai akwai mutum ya kai miliyan 6 wanda ya kamu da wannan cutar. To in ka kalli birnin Kano za ka ga duk cike ake da maradul iktiabi, amma ba tare da mutane sun sani ba. Kuma mu nan da yake ba bincike muke yi ba na ilimi, kusan da ka muke zaune ba a bincikawa. Shi sa in aka hau titi kana gota wani ba yanda yake so ba sai loka maka ashar, to mara lafiya ne. Akwai maradul iktiab tare da shi. Yanzu nan ana tuka mota za ga an sauka an fito, wani na dukan wannan, dukan wannan, sani ne ba sai ba da akwai rashin lafiyar taɓa taɓin hankali tare da su. Cinkoson guri shi ke haifar da wannan. Ana zaune a gidaje a cinkushe, wani gidan in aka yi sallar isha wani ne zai je saka takalmi ƙwaya ɗaya a ƙofar banɗaki, wani ya ɗora, wani ya ɗora, kafin asuba za ka tada takalmi 60. In asuba ta yi ba mai shiga sai wanda ya fara sa na farko, in ya fito na biyu ya shiga, na uku. To duk al'umma take rayuwa irin wannan ba za ka same ta da nutsuwa ba. Haka za ka tarar da mutane a cikin irin waɗannan. Sannan wani gidan babu inda za a sha iska, a takure ike, a cushe, haka mutane suke. Sannan ga tarin shara, An batta ko ina baje-baje, kwatami ya ciki, in ruwa izo itaru sai ana fitowa daga gidaje cikin dare ana fafutuka ya za a kwaci kai. To al'umma da take cikin wannan za ta kamu da cutar damuwa ba tare da ta sani ba. Inda aunawa za a yi a samu ƙwararrun likitoci, sai ka da miliyoyin mutane suna ɗauke da wani rashin lafiya. Shi yasa ga ba a wato ba kwanciyar hankali a titunan mu. Duk inda aka haɗu daga duka sai zagi sai danja bata ba mutum bai wuce a guje, to taɓaɓɓa taɓaɓɓa ne. Wannan cutar iktiab ita ce ta kama mutane, ita kuma matsuwa da damuwa ita ce take haifar da wannan, da ƙarancin aikin yi. Mutum ba shi da cikakken abinci wanda zai ci, ba shi da tabbas na rayuwa, ba shi da tabbas na tufa, ‘ya'yansa suna so su biya kuɗin makaranta babu, an rasa, iyayensa suna so su biya masa babu kuɗi, an kasa. To da an samu wannan, to da an kamu da cututtuka na damuwa. Wannan shi ake kira iktiab. To Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya nusar da mu irin addu'o'in da za mu dinga yi, sai Allah ya sa waraka a cikin irin wannan. Ko ana cikin wa'insu halayen, to Allah zai kawo sauƙi kuma zai hana zukata kamuwa da wa'annan cututtuka. A cikinsu addu'o'in da Annabi alaihi faɗa suna da yawa, amma akwai wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Annabi alaihi salam da cewa maganin damuwa da baƙin ciki shine mutum ya dinga cewa la ilaha illallah al-azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arshil azimu, la ilaha illallah rabbus samawati sab'i wa rabbil ardi wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Wannan ita ake yawan karantawa: la ilaha illallah al-azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arshil azimu, la ilaha illallah rabbus samawati sab'i wa rabbul ardi rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arshil azimu, la ilaha illallah rabbus samawati sab'i wa rabbul ardi rabbul arshil azim rabbul arshil karim. To wata mutum zai dinga yawan karantawa safiya da maraice, sai Allah ya raba shi da abubuwan da suka ɗaure shi masa kai ko kuma wanda suka sha kansa suka dame shi, bukatun suka kasa biya, sai Ubangiji maɗaukin sarki ya warware masa wannan matsalar tasa, sai ta fita kuma ya samu nutsuwa. Ba zai samu wancan cutar ta iktiab da ake samu ba, ko jinin sai dinga hawa, abubuwa duk sa su rikice, ga mutum ƙarfa amma kaga ya zama rahoho yana tafiya da kyar, ta ce ai hawan jini yake fama da shi, yana tafiya makyarare makyarare fararai fararai haka saboda ba lafiya. To ana wa'annan sai Allah ya maganta. To sai Jami'u Turmuzi shi kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya dame shi, abin da yake cewa: ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Wannan ita yake faɗa, babban kirari ne ga Ubangiji subhanahu wata'ala. In ka ce ya hayyu ya qayyum, ka ce mai cikakkiyar kamala. Duk abin da ba shi ba rayuwarsa ta aro ce, taka ce ta gaske ba ta aro ba. Sannan duk abin da ba shi ba wato ɗagogo ɗagogo ne kawai, an galala ce take tafiya. Amma mai riƙe komai shine Allah subhanahu wataala, shine qayyumu. Saboda haka wannan alhayyul qayyumu ismullahi al'azam ne, amma fil ada ismullahi al'azam fil ada, amma ya danganta da kwanjinka kai da zaka faɗi suna. Sunan yana nan, amma mai faɗar ita ce matsala. Bari in gaya mana wata kalma da za mu fahimci yadda sunan Allah yake da kuma masu faɗa. Yanzu ni a nan inda nake, Umar Sani Fagge, idan na ce duk checkpoint na soja na Najeriya a ɗauke shi, na faɗi baban giwa, na faɗi baban rodo. Amma yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye shi, ya kiyaye mu baki ɗaya, in ya ce a ɗauke checkpoint na Najeriya gaba ɗaya, yanzu kaga duk babu ma an ɗauke ɗin. Kaga kalmar iri ɗaya ce, amma mai faɗar ba muƙami iri ɗaya ba. To haka sunan Allah yake. Ka zo ka ce Allahu, masu faɗar ba iri ɗaya ba. Wani in ya faɗa so ɗaya tak, Sai wani ya faɗa so miliyan 10 ba za ta yi daidai da tasa ba, saboda ba mukamin su ɗaya ba. Ita kalmar ta danganta da matsayin mutum da imaninsa da ikhlasinsa da yaddarsa da yaƙininsa, to a nan take. Kun ga Asibu dan Barhaya, wanda yake wato abokin Annabi Suleimanu alaihi salam, lokacin da sarauniya Bilkisu ta taho daga Sabai zuwa Palestine inda Annabi Suleimanu alaihi salam yake, alhudu da ya zo ya tsegunta masa, ya ce masa ga sarauniya nan fa ta taho, amma daman ya ce tana da wani katafaren gado ƙaton gaske mai girma, shi kuma ana so a burge ta a cinye ta. Sai ce an ce ta kusa ƙarasowa ƙasan nan. Ya ce a fada akwai wanda yake mai ƙarfi da zai iya zuwa yanzu ya ɗauko min gadonta ya ajiye min shi a nan don ta zo na cinye ta, in burge ta, in kuma mallake hankalinta. Sai wani ifritun minal jinni, ba wai sunan aljanin ifritu ba da Bahaushe yake faɗa, a'a, in aka ce ifritun wani ƙaƙƙarfa maji ƙarfi, shine ma'anar ifritun, wani maji ƙarfi wanda yake ƙaƙƙarfan gaske a cikin aljanu. Sai ya miƙe ya ce ana ati ka bihi qabla an taquma min maqamik, zan zo maka da shi, tafiya kwana 30 ce, amma kafin ka tashi daga zaman majalisa, kafin 12 rana zan kawo shi. Sai ce ina, ai lokacin da aka kisma mun za ta zo ba, sai bayan ta zo za ka ga gadon, in gadon ya zo bayan ta zo ba za a burge ta ba, amma ta zo ta baro gadonta a gida, ta yi tafiya kwana da kwanaki, kuma ta zo ta tadda gadonta a nan, to a nan za a ba ta mamaki. Allah sai ce qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Zan kama gare ce da kanka kalli silin kayan haka ya sauke sai ka gada. Kalmar da ya faɗa kenan, ya hayu ya qayyum, take gadon ya zo. Kaga mai faɗan ne, sunan yana nan da darajarsa, amma masu faɗar su suka bambanta. Ko yau ko gobe kake da wannan ikhlasin, in ka faɗa za ka ga mamaki. Ismullahi al'azam kenan, sunan Ubangiji al'azimu. Ma'anar azama shine duk abin da kake jin ba zai yiwu ba zai iya yinsa, duk abin da kake jin yana da ƙarfi zai iya maganinsa, to shine al'azimu. To sunansa azamu shi yake irin wannan. Yanzu kun ga lokacin da Annabi Yunus alaihi salam ya faɗa cikin kifi, da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, sai ga baki ɗayan kogin da ruwan da ƙarƙashin kogin da duk halitta take cikin kogin kawai sai ta dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Kowanne sai da abin ya taɓa shi saboda azama ce. Sai kifin ya zazzaɓi ya rufe shi, nan da nan ya tafi bakin kogi, bakin gaba ya yi amansa. Nan da nan aka sa duman rafi ya rufe shi. Har yau azamar tana jikin duman rafi, shi yasa ba wata dabba da zaka bata duman rafi ta ci, saboda wannan azamar da aka saka ta ismullahi al'azam da ta taba Annabi Yunus alaihi salam, ta taba kogin, ta taba duk abin da ya taba shi. Yau jinsin wannan ko a White House fada America aka haifi akuya, in ka bata wannan ba za ta ci ba, saboda wannan azamar ta Ubangiji tana nan a jikin abun har yau. Saboda haka abubuwa da dama kaga da aka ce ana so a zo da gadan tafiya kwana 30, kuma gadan masu tarihi sun ce ɗaki 70 ne a cikin gadan, ɗaki 70, amma ƙifta ido sai ga gadon ya zo. To wannan ita ce azama ta Ubangiji. Duk abin da yake mai ƙarfi in ya saka shi a ciki zai mai da shi ba komai ba, duk abin da ba komai ba ya saka masa wannan sunan zai mai da shi komai. To shine ita ya hayyu ya qayyumu haka take. Amma in ana da ikhlasi, ana da yaƙini da sakankan cewa, to za ka yi mamaki duk lokacin da ka ja wannan sunan, Allah zai maganin komai kuma zai ba da komai. Shi yasa Annabi alaihi salam da ya je Badar, da ya sa goshinsa a ƙasa, abin da ya dinga kenan, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu anjiz li ma wa'adtani in tahlik hadhihi al-isabatu fala tu'badu ala wajhi al-ardi. Ka cika mun alkawari da kamun, in wa'annan suka faɗi ba za a sake bauta maka ba a doron ƙasa. Saboda haka ana faɗarta a lokacin da abubuwa suka ɓaci suka yi yawa ko kuma rashin lafiya.
Mutum babu lafiya aka rasa maganin rashin lafiyar, tun zai dinga yin ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, tun Allah da za a samu bakin zare, kuma Allah zai sa waraka. Sai dai kuma in Allah ya sa rashin lafiyar ƙaho ce, in ƙaho ne ba zai warke ba, amma kuma zai mutu da imani in Allah ya yarda. Ina fata an san ƙaho, ba fa ƙaho irin na wanzamai ba, na mala'ikan ɗaukar rai da ya kafa wa mutum wannan wallahi duk abin da za a yi na magani ba zai warke ba. Wanda suke da hankali suka san sirri na Ubangiji, idan sun ga an yi wannan an yi wannan ba a warke ba, to sai su ja baki su yi shiru, sai su yi wa mutum addu'ar cika da imani, domin sun san ƙaho ne mala'ikan ɗaukar ya sa masa. Wani zai zama 'yan kwanaki, wani zai zama watanni, wani ma shekaru zai yi a cikin wannan. Amma ita ya hayyu ya qayyumu, duk cututtukan da aka kasa gane sun ana yi, to Allah zai sa likita ya samu bakin zare, don da nan sai a samu karayar wannan rashin lafiyar. Wata kuma ana yi ne ga baki ɗaya abin zai wuce. Wata musifar kuma ta taso ana yi, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ɗauke ta ga baki ɗaya da ita wannan kalma da wannan suna guda biyu masu albarka. Sannan kuma duk wanda yake faɗar wannan sunan Alhayyul Qayyum, Allah yana yi masa baiwa guda uku. Baiwa ta ɗaya, Allah yana ba shi lafiyar jiki. Duk mai faɗar ya hayyu ya qayyum a kowace rana, an ce ana son musulmi a kowace awa 24 ya faɗi wannan kalma ko sau ɗaya, ya faɗe ta sau ɗaya. Domin Ubangiji da farko dai Allah zai so mutum, saboda kalmomi ne da Allah yake so sosai. Sannan kuma zai ba wa jikinsa lafiya, abubuwan da zai dinga yi sauran sa'anninsa ba za su iya yi ba. Sannan na biyu, zai ba shi lafiyar zuciya, zai zama zuciyarsa ba za ta zama ƙeƙashashiya ba, akwai tsoron Allah a cikin ta, rayayya ce, ba za ta mutu ba. Sannan na uku, zai ba shi kakkaifan tunani, zurfin tunani, abin da zai zo ya kalla ya hango masu rayuwa irinsa wanda ba sa jan wannan sunan ba za su iya ba. To abu uku Allah yake ba mutum: lafiyar jiki, da lafiyar zuciya, da lafiyar hankali, wato hankalin mai zurfi ko mai kaifi in mutum yana karantawa. Shi yasa ake son da asuba, kafin lokacin da za a yi sallar asuba, in so samu ne mutum ya karanta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghiisu so 41 da asuba. In mutum bai samu dama ba kafin a yi sallar asuba, bayan an yi sallar asuba sai ya yi. In bai samu dama ba dai a cikin awa 24 ya daure ya karanta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghiisu 41. Allah zai bashi lafiyar jiki, zai bashi ta hankali, kuma zai bashi lafiyar zuciya ta zo mai tsoron Allah. Sai wata addu'ar da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu don maganin bakin ciki, ita ce addu'ar Annabi Yunus alaihi salam. Ita Annabi alaihi salam yake cewa da ita du'a'u zinnuni, addu'ar Annabi Yunus alaihi salam. Yace ba wani musulmi da zai roƙi Allah da ita a cikin wani al'amari kowane iri ne, ilastu jiba lahu, face sai an amsa masa. In dai ka roƙa sai an amsa. Ita wannan addu'a ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi alaihi salam ce duk wanda ya roƙi Allah da ita to sai Allah ya bashi abin da ya roƙa. Sai dai kawai a san yadda ake yin addu'a. In za ka yi addu'a, ka fara yin salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, sai kai wa Allah wannan kirari, ka kuma danganta wa kanka zalunci, cewa kai azzalimi ne, ka zalunci kanka ta kowace irin fuska, ta wajen abin da Allah ya ce a yi ba kasafai mutum yake yi ba, wanda ya ce a bari ba kasafai ake bari ba. Sannan akwai ni'imomi a jikin mutum wanda baya sanin ni'ima ce, kana ta tafiya a haka baya gode wa Allah, wannan tawaya ce, don haka zalunci ne. Don haka in mutum ya zo yana addu'a, yana roƙon Allah maɗaukin sarki ya masa gafara cewa shi azzalimi ne, to yana tunawa kansa wayannan abubuwan da yake da su a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala na tawaya. To in yi wannan kuma ya tabbatarwa da Allah tsarkaka, shine subhana, ka tsarkaka daga dukkan tawaya da dukkan wata naƙasa, ka tsarkaka daga gare ta, to ni kuma ina daga cikin azzalimai. To Ubangiji zai saurare mutum a Wannan zai amsa masa addu'a. Ka gama sai ka sake salati ga Annabi alaihi salam. Sai dai ina so in ja hankalinmu, maganar za a amsa maka addu'a haka take, amma ka sani wanda zai amsa maka addu'ar ba makhluki ba ne, ba makhluki ba ne, sarkin sarakuna ne. Sai lokacin da yake so, sai kuma akan abin da yake so. Za ka iya roƙonsa kuɗi, shi kuma yake baka, kuma ya amsa addu'ar sai baka lafiya, domin shi ne masani, ya san abin da ya fi dace da kai. Kamar yaro ne misali da mahaifiyarsa, sai ta aje kananzir mai gare-gare a cikin kwalaba, yana jin kishirwa, yana zuwa ya ga wannan kananzir ɗin ɗauka zai yi sha. Uwarsa in ta ga yana jin kishirwa ya ɗauka zai sha, in tana gurin ba za ta bar shi ba, za ta kaɗe hannunsa ta ƙwace ta ɗauko ruwa ta bashi. To haka addu'a take. Da yawa bawa saboda jahili ne zai gaya wa Allah ga abin da yake so, shi kuma mahalicci ya san wannan abin bai dace da shi ba, kuma ba mai ruwa ba ne, in an roƙe shi zai amsa, sai ya amsa addu'a, amma sai ya sauya masa abin da yake so ɗin, sai ba shi wanda ya fi muhimmanci. Sannan kuma wani lokacin zai biya masa buƙatar, sai biya masa buƙatar da shekara guda, shi yana ta sauraron a biya, tunda ba biya ba ne irin na makaluki da zai ɗauko hannu da hannu ya baka. Ta wata hikima sai warware ya biya, amma mai hankali ne kawai in yi tsaye da ransa zai gane an biya masa. To wannan Ubangiji subhanahu wata'ala haka yake. Ina jin na taɓa ba mu labarin wani bawan Allah da aka yi a unguwar Fagge akan wata buƙata tasa ta yin aure. Kusan sai da ya dinga shafa'i da wutiri da Alƙur'ani kullum. Shafa'i da wutiri kullum yake da Alƙur'ani, amma bai aure matar ba. Sai bai rubuta ba subhanahu wata'ala wani ne zai aure ta, za su hayayyafa, wani ya aure ta. Shi kuma ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana ganin kamar tafiya, shi ajiye masa ya sai da wata rana ɓacin rana ta faru. Lokacin bala'i ya taso a ƙasan nan, kowa ya shigo hannu kashe shi kawai ake. Saboda waɗansu sun tada ƙayar baya sun yi bore, ba abin da ake so banda a ƙarar da su don ƙasa ta zauna lafiya. Sai ya je wani guri aka kama shi, aka tsammaci irin waɗannan masu tada boron ne, shi ko ba wanda ya san shi, ba wanda zai shaide shi, ba kuma inda yake, wanda a inda yake zaune ba wanda ya san inda yake, balle ai kamun kafa da wanda suka isa aje a ce ai shi baya cikin waɗannan. Sai da ya kwana uku ana fito da mutane ana bindigewa, a tara su a guri ɗaya su kwana, da safe a zo a bindige su, a zo a bindige na yamma. Kwana uku sai aka ce ban Allah fito ka tafi. Sai fito ya tafi. To a nan ne masu hankali suka san waccan addu'a da ya shafa'i da wuturi ta sai a nan ta karɓu, a ce nan ya ajiye masa ita subhanahu wa ta'ala. To haka yake yi. To don haka nake son duk wanda ya addu'a akan wani abu da ya dame shi, kada inana ce ya matsa ya ce sai wannan abin lallai a kansa zai gani kuma shine biyan buƙata. Ba haka ba ne. Haƙuri ake yi a lokacin da yake da shi. Za ka ce in ka roƙe shi damina lakal ijaba, ya lamunce zai amsa maka fi ma ya khataruhu laka, amma cikin abin da ya zaɓar maka, la fi ma taktaruhu li nafsika, ba abin da ka zaɓa wa kanka ba. Sannan fil waqtin lazi yaqtaruhu laka, lokacin da ya zaɓa maka, la fil waqtin lazi taktaruhu li nafsika, ba lokacin da ka zaɓa wa kanka ba. Wani kuma gabaki ɗaya ba zai bashi ba a duniya. Wani amsa addu'ar sai kankare masa zunubai gaba ɗaya. Wani kuma sai ya janye masa wata musifa da za ta same shi a kabari har tashin alkiyama sai ya janye ta. Wani kuma wata musifa ce za ta same shi a filin alkiyama sai ya janye ta da wannan addu'ar. Wani kuma sai ya masa katafaren 19 ta arziki ya ajiye masa aljanna. Da shi sa Annabi alaihi ya ce idan mutum ya shiga aljanna, sai an nuna masa duk addu'ar da ya a rayuwarsa ta duniya. Wanda bai ganta a fili ba, sai ya ga wannan 19 ta arziki, katafaren arziki a cikin aljanna a gida. Sai a buɗe masa ya ce wannan ba, sai a ce masa addu'ar ka ce da kai ta kaza da ba ga biyan buƙatar ta ba a duniya, Allah ya amsa ita ya ajiye maka a nan. A buɗe masa wannan ya gani, a buɗe masa wannan ya gani. Wayansu guraren kuma ya ga ba komai, sai a ce wannan ai an gama Maka a duniya. Sai ce Allah, ai da an sani ma da ba a taɓa bani komai a duniya ba gaba ɗaya, wannan nake so in samu. Saura da yake addu'a ya haƙuri. Kuma duk da kake addu'a kace na daɗe ina addu'a har yanzu buƙata ba ta biya ba, to ba za ta biya ba. Domin ka yi wa Allah su'ul adabi, ka nuna Allah bai isa ba, kuma ka nuna kai wani ne. Abinda ake lura da shi a wajen addu'a, farko in za ka yi addu'a sai ka sani cewa ka yi amfani ne imma da suna daga cikin sunayen Ubangiji Subhanahu wata'ala ko wata aya daga ayoyin da Allah ya saukar. Kaga babu naka a ciki, ba na mahaifanka, ba na kakanninka, ba na kowa, naka nasa ne. To da in ka ja su yake amsawa, ba wani laifi ba, wani abu aka maka, don nasa ka ja kuma ba naka ba ne. Sannan in ka zaɓi mahalli, ka ce na je masallaci na yi addu'a, masallaci guri ne mai tsarki, ko na je Maka ko na je Madina, to Allah shine mai zaɓen guri ya masa albarka, shi ya zaɓi wannan gurin ya masa albarka. Saboda haka ba kai ka zaɓa ba, ka da hannu a ciki. Sannan lokaci Allah yakan zaɓa, kamar Ramadan, kamar ranar Juma'a, kamar Lailatul Qadri. Dan duk ka je kai addu'a a ciki ba za ka yi wa Allah fankama ba, ko kai masa alfahari, ko kai masa nuni ai na yi addu'a a Lailatul Qadri. Shi ya ga dama ya sa wa Lailatul Qadrin kima. Saboda duk in ka gama bai baka ba, fa ali lima yuridu ne, sai dai ka hakura. Balle kuma baya haka zai baka, amma ka lallaba ka bi shi a hankali, ka kyautata masa to subhanahu wata'ala zai bayar. To wannan wani abu daga ciki kenan. Sai Abu Umamata radiyallahu anhu, shi ma wata rana Annabi alaihi salam ya shiga masallaci da hantsi, sai ya gan shi a zaune. Sai ce da shi, Abu Umama, ya na ganka a masallaci a zaune ba lokacin sallah ba? Sai ce, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ai bakin ciki ne wato ya lulluɓe ni kuma bashi ya baibaye ni. Sai ce, bari in gaya maka abin da za ka faɗa da safe, ka faɗa da yamma, Ubangiji sai ya warware maka wannan bakin cikin da ya dame ka, kuma sai ya biya maka bashinka. Sai ce, abin da za ka dinga cewa da safe, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani, wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijali. Yace wannan shi zaka dinga yi. Wato abubuwa ne guda takwas, amma tagwaye tagwaye guda huɗu. Alhammu wal huznu tagwaye ne, al'ajazu wal kasalu tagwaye ne, aljibnu wal bukhlu tagwaye ne, galabatu daini wa qahri rijali tagwaye ne, duk musiku ne. Alhammu da huzunu duk da Hausa muna fassara su da cewa bakin ciki, amma a Larabci ba haka ba ne. Shi huzunu abin da ya faru ya wuce, makakinsa yake tare da mutum, to shine huzunu. Mutum ya tafka wata asara, Allah ya kiyaye mu, ko ya rasa wani masoyi, ya riga ya wuce, to wannan abin da yake samun mutum sunansa huzunu. Huzunu. To shi kuma hammu shine abin da bai zo ba, ana tsammanin zai zo kuma ana da ƙarfan zaton zuwansa, to sai ya tsaya mutum a rai. Kamar misali, wani abu ne zai taho na asara, aka yi lissafe-lissafe aka ga in kaza ya ci gaba daga lokaci kaza zuwa kaza, wannan abin zai zama asara za ta faru. To wannan abin sunansa hammu. Kun ga shekarun baya, kusan shekara wajen 20 da suka wuce, an samu wani abu da kuɗi suka dinga karyewa, kuɗin duniya suka dinga karyewa, suka dinga karyewa, suka dinga karyewa. A cikin ƙasar Asia sai ka tadda mutum biliyoniya ne, sai a tadda shi ya sha maɗas ya mutu, kuma ya rubuta ga abin da ya sa shi ya sha maɗas ɗin ya mutu. Domin yana da kuɗi, sai ya duba ya ga abin da yake faruwa a cikin wata ɗaya, sai ga ya yi asarar dala miliyan 1000. A wata biyu ya sake yin asara, sai ya auna iga in aka shekara 3 ana haka zai tsiyace. To wannan shine hammu. Wani sai ya sha maɗas kurin ya mutu. To wannan su Annabi alaihi ya ce ka roki Allah, Ina neman tsari a gurin ka min alhammi wal gami wal hazani, daga bakin ciki na abin da ake tsammanin zai faru da kuma bakin cikin abin da ya faru. Allah na neman tsari a gurin ka daga wannan, ka yaye mu. Wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali. Al-ajzi wal kasalu, gajiyawa da kuma wato ƙiuya, su ma tagwaye ne ko musiba ce ta ɗan adam. Ɗan adam yana da buri, yana da maslaha da yakan so ya samu a rayuwarsa. To abin da yake hana shi samu ɗayan biyu, ko ajazu gajiyawa ko kuma kasalu ita ƙiuya. Ita ajazu gajiyawa, wato ƙudura ce ba shi da ita ta yin abu. Misali, a zo a ce ga wani abu ya taso, ko yana cikin gida ya rayu a cikinsa shekara da shekaru, sai aka zo aka ƙalubalance shi aka ce sayi gidan, sayi gidan, aka faɗa masa kuɗin, shi kuma shi da koko. To kaga ba zai iya ba, dole ya haƙura ya fita, yana ji yana gani wani ya zo ya sayi gidan. Wannan ajizu kenan, gajiyawa, ba shi da ƙudura. To wannan addu'ar ta nemi tsari akan wannan. Kada wani abu ya taso Allah ya hana ka ƙudurar da zaka cimma nasara. Sannan kasalu, mutum yana da ƙudura da iko, amma ciwo ya ta sa shi kurin yaki, sai asara ta same shi. Wannan abin da jarabawa ta yi ya zo ya faɗi, kaga wannan ba ajizu ba ne, kasalu ne. To nan ma wannan addu'ar ta nemi tsari a gurin Allah daga waɗannan illoli guda biyu da suke iya samun mutum. In ba Allah ya raba mutum da su ba, to sai su kassara shi, hana shi cimma burinsa. To sannan aljubunu wal bukhul. Jubunu shine tsoro, bukhulu rowa. Su kuma dukkan mutum yana da amfani kuma yana da alkhairi. Wannan amfanin da alherin zai iya amfanar kansa, zai kuma iya amfanar da wani. To abin da yake hana shi biyu ne, ko bukhulu ko jubunu. Shi jubunu, gangar jikin ita ce za ta ƙi tashi ta yi aiki ta taimaka wa wani. To wannan an samu jubunu, gangar jikin ta ƙi tashi ta yi aiki. A samu misali wani abu ya same shi, ya karo ya faɗi, mutum yana gurin sai ya ƙi zuwa ya taimaka masa a ɗauke shi a kai shi asibiti. Kaga wannan jibuni ne, gangar jikin da ita zaka ba da gudunmawa sai mutum ya ƙi. To an samu matsala a rayuwar ɗan adam da wannan jibuni kenan. Wani abin da mutum zai iya tashi ya maganta, ga wani ya zo yana zalunci, ka zo da harshe ka ce kai wani zalunci kake, abin da kake ba daidai ba ne, sai mutum ya ja bakinsa ya shiru ya ce a tsoro nake ji, ban san abin da zai biyo baya ba. Kaga baka ba da gudunmawa da harshe ba. Wani abin za ka iya tashi ka hana, ka kwaci mutum daga hannun wani azzalimi, to duk sai ka ƙi. To wannan jibuni kenan, illa ce ga rayuwar ɗan adam, ya ƙi ba da gudunmawarsa ga 'yan adam. To bukhulu kuma shine abin hannu wanda zai iya taimakawa waɗansu sai zama ƙanƙan wura, ba zai taimaka ba. Wani ma kan nasa ba zai taimaki kansa ba, kamar ya sha baƙin lukudi. In abinci ne ba zai iya ci da kuɗinsa ba, sai dai in kyauta aka ba shi zai ci. Akwai mutumin da zaka ga ya kwanta a asibiti, likita ya duba gashi da maƙudan kuɗi, likita ya ce ai ci, ai yunwa ce, baya cin abinci. A kwantar da shi asibiti, a rubuta a dinga bashi abinci iri kaza, asibiti na kawo abincin ana bashi da safe da rana, sai ga yana ta addu'a, Allah ya muku albarka 'yan asibiti, Allah saka muku da alheri. Ran da zai fita aka rubuta bil, aka ce ga abin da aka ce, na meye wannan? Aka ce abincin da kake ci, Allah ya muku kaza, ya tsine musu albarka. Ce da kuɗi na nake ci, inda na san kuɗi na ne ai ba zan ci ba. To kaga wannan bukhuli kenan, ba zai amfani kansa ba, ba zai kuma amfani wani ba, sai dai ya mutu magada su ci lalas. In duka zai ci kiyama ya ci duka, ko masallacin Ka'aba za su je su gina, Allah ba zai ba shi lada ba. Allah duk mutumin da ya mutu ya bar dukiya aka gada, ko masallacin Makka da Madina za a je a gina, Allah ba zai ba shi zare ba, dan ba shi yi ba. Amma hisabi sai ya sha. Dan haka ya samu ya ɗebi abin da yake da shi ya aika kafin ya mutu, shine rabon sa kawai. To a cikin wannan addu'ar Annabi alaihi salam ya ce a nemi tsari a gurin Allah daga wannan illoli guda biyu tagwaye ne. Sai kuma galabatu daini wa qahri rijali, shi kuma a samu mutum ya zama an fi ƙarfinsa.
Abokan hudarsa sun fi ƙarfinsa, sai da ya gansa gambansa ya faɗi, sai yadda aka yi da shi. To ɗaya ana samun nasara a kansa ta hanyar gaskiya, ɗaya kuma ta hanyar da ba gaskiya ba. Ta hanyar gaskiya shine bashi. Duk wanda bashi ya hau kansa bashi da motsi. Da ya zo yana fuffuka ko ya zo da wata mota ana cewa wani in town, da an ga wanda suke bin sa bashi sai ga bashi da motsi, sai kuma ya soma kame-kame. Kullum a cikin ɓuya, kullum a cikin uzuri mutum yake. To kaga wannan shine wato galabatul daini kenan. Bashi ya sha kansa, ya zama bashi da kima, duk inda yake a cikin damuwa yake. Da ya ga mutane wanda suke bin sa bashi sai kimarsa zube, sai dinga jin wata tawaya a ransa. To Annabi zai ce nemi tsari a gurin Allah kada ka ta faru. Galabatul rijali kuma shine da ƙarfin tsiya, babu wata hujja, Allah ya ɗora waɗansu akan mutum su fi ƙarfinsa, sai yadda suka yi da shi, duk wani abu nasa a ƙwace a hana shi motsi, sai dai runguma hannun sai haƙura ya rayu haka har mutuwa. To ita ma musifa ce. To don haka Annabi alaihi salam ya ga Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu, ya ce ga abin da zaka dinga yi, in ka yi wannan Allah zai janye maka bakan ciki kuma zai biya maka basussukanka. Abu Umama ya ce radiyallahu anhu, da na ɗauki wannan ina yi yan kwanaki kaɗan, sai na zo masallaci gurin Annabi alaihi salam na ce ya Rasulullahi, Allah ya biya buƙata, bashi ba ko ɗaya, bakan ciki ga baki ɗaya sun tafi. To kuma gashi ma muka amfana, abin ya jage za har zuwa kanmu, har zuwa wanda za su zo nan gaba bayan mu. Annabi alaihi salam ya ban mana alheri, Allah ya samu dace. To sai a wata addu'ar ko wani matsayin da Annabi sai faɗa, wanda ana cikin damuwa da kunci, sai ce mallazimal istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diqin makharajan wa razaqahu min haythu la yahtasib. Wanda da ya lazumci istighfari, Allah zai sanya masa wato dukkan bakin cikin da yake fama da shi, Allah zai bashi mafita. Sannan dukkan kunci sai Allah ya bashi wato makharajan, mafita shi ma. Sannan Allah zai arzuta shi ta inda baya zato, ta inda baya tsammani. Saboda haka istighfari babban abu ne. In musifa ta samu mutane ta mace-mace, rashin lafiya, tashin hankula, kashe-kashen kawuna, fashe-fashe, sata, to in al'umma suka lazamta kowa gida da daji, yara da manya, astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ko kuma allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. In aka ci gaba da irin waɗannan, yanzu Allah zai janye. In haihuwa ta tsaya, aka daina haihuwa a cikin al'umma, sai jefi-jefi, da an fara istighfari Allah sai ya saki. Ko kuma haihuwar mata masu ciki da sun zo haihuwa sai su mutu, da an ɗauki istighfari cikin al'ummar da Allah ya janye wannan bala'i. Ko kuma tangarɗar haihuwa, da an zo haihuwa a samu tangarɗa, da an ruɗe da istighfari cikin al'umma, yanzu nan Ubangiji zai janye wannan a cikin al'umma. Duk abin da ya taso mai illa, ana istighfari sai Allah ya janye shi. Sai ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Idan aka rasa ruwan sama aka yi ta, za a yi ruwan sama wanda babu rushe-rushe, babu ambaliya, babu iska, babu tsawa. Sannan shi yasa ce midrara. Sannan wayin didikun bi amwali, zai kuma dinga tuttuɗo muku dukiya, inda ka san kashin tuttuɗo mana, haka Allah zai dinga yumdidukum bi amwali. Shine za a samu proper circulation of money a tsakanin mutane, ko ta ina kuɗi su dinga wata-wata, har kaga ana gudun ma ana ganin kama me zan yi da kuɗi. In dai ana istighfari Allah zai janye talauci cikin mutane. Sannan wai da Allah wa banina, zai kuma ba mutane 'ya'ya na gari ba 'ya'yan fata ba. Sannan wai ja'al lakum jannatin wai ja'al lakum anhara, zai hore mutane gonaki, amfanin gona in an yi, in ka fara ɗiba sai kai kamar ka gudu. Sannan ƙoramu kuma zai sa ruwa ya ta zuwa, rijiyoyi za su cika da ruwa. Duk ana istighfari haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa mutane, kowane abu sai ya janye shi, duk wani abu na alheri da ake so sai Allah ya bayar. Wannan yana daga cikin abin da Annabi alaihi salamu ya gaya mana. To sai abu na ƙarshe da zan faɗa, Annabi alaihi salam ya ce man kasurat humumuhu wa gumumuhu falyakasir min qawli la haula wala quwwata illa billah. Wanda duk bakin ciki da damuwa suka yi mar yawa, suka lulluɓe shi, ya rasa yanda zai yi, to ya yawaita faɗan la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To yanzu nan Ubangiji subhanahu wata'ala zai warware masa wannan bala'in kowane iri ne. Akwai sahabin Annabi alaihi salatu wassalam da kafirai suka ribace masa ɗansa, suka tafi da shi ya zama bawa. Aka je aka sa shi cikin ƙuƙumi, aka sa masa maruruwa, aka ɗaure shi da baƙin ƙarfe. Baƙin ciki ya same su, sai mai ɗakin mahaifiyar ɗan sai ta gaya wa mahaifin ɗan, ta ce kaga wane sunansa Maliku ibn Huwaira. Ya ce tashi ka je ka gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka ce masa ga musifa da ta same mu, ɗanmu kafirai sun ribace shi, yanzu ya zama bawa, ba mu san kuma makomarsa ba. Da ya je ya ga Annabi alaihi salam sai ce koma kai da uwar ɗan ku dinga cewa la haula wala quwwata illa billah. Sai suka komo gida. Ya zo ya gaya mata, ita tana yi shi ne duk abin da za su yi, ita tana yi, tana harkokinta tana yi, shi ma yana harkokinsa ne, za su tafi unguwa yana in yana dawo yana gida yana. Yan kwanaki kaɗan da daddare kawai sai suka ji ɗan yana kwankwasa ƙofa, gwangwan gwangwan, waye? Sai ce ni ne. Ana buɗewa sai suka gan shi da katafaren garke na dabbobi. Sai ce kawai ina zaune sai na ji ƙuƙumin da yake wuya na kamar an sare shi, sarƙa ta zube. Sai na gani hannuna ya zube, sai na ƙafata ta zube. Na fito na duba gabar, na duba yamma, na duba kudu, na duba arewa, ban ga kowa ba. Da zo na kwance wannan dabbobin nasu gabaki ɗaya, na taso su a gaba ɗan taku kaɗan sai ga ni a Madina. To wannan ita ce la haula wala quwwata, ita ta katse wannan ƙuƙumin damarin, kuma Allah ya tauye masa nisan ƙasar, ya kuma riƙe masa kowa, ba wanda ya motsa, bai ji motsin fitarsa, ya taho da garken. Allah ya ba su ganima, ga ɗansa ya da kuma suka samu, suka zo masu dukiya, dan daman na kafirai ne ya taho da su, kuma ba za a iya biyo sawunsa har Madina a ce a zo a karɓo na ba a hannunsa ba. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana akan bakin ciki. To wannan dai shine wato magana ko hadisi na ƙarshe da zan ja a wannan. Amma ina so in nusar da mu kamar yadda na faɗa da cewa kunci na gurin zama da kunci na hanya ta turke a rasa gaba a rasa baya, da kunci na rayuwa rashin ci da sha, da kunci na rashin sana'a, to yana haifar da rashin lafiya wadda Laraba suke kiransa ikti'ab. Ikti'ab. Shi wannan ikti'ab ɗin an same shi to mutane suna marasa haƙuri, wato ɗan taɓi-taɓin hankali ne. Shi yasa in birane kamar irin namu za ka ga in ka hau titi kamar da na faɗa, kowa inda ka san dage haka yake, da ka gota ba inda yake so ba sai ya maka ashir mai ciwo, kai ma da ya gota sai ka magantu. Wani ma ya riga ya wuce ba a gani, amma sai ya imbola, ya yi daƙuwa, ya yi zage-zage, to babu lafiya ne, saboda ana fama da rashin lafiyar hammu, wato ikti'ab, rashin lafiyar matsuwa. To shine Annabi alaihi ya tsora mu akan wannan, in ana yi Allah zai raba mutane da wannan. Shi yasa ɗazun na ce muku ƙasashen da suke damuwa su lura da me yake gudana, su har bincike suke. Birnin Alkahira an samu wajen mutum miliyan 6 'yan birnin duk suna fama da wani rashin lafiyar da sai likitan tunani shine wanda zai iya mu'amala da su, yana musu analysis, yana bayani, zai iya sauke su daga wannan. Domin kuma nan ayyuhan nasu ba ma irin wannan ɗin za a yi ba, balle a gano mutum nawa ne suka kamu da wannan, sai dai akan hanya kai ta gani mutane suna sana'a, mai motar haya ya fita daga mota ya bar fasinja, wancan ya fita, ana ta doke-doke. Za ka ga tsakanin fasinja da mai mota da ko kwandakta an shiga mota, in suka fita ɗan haɗuwar za a yi ba ta wuce minti 10, in ta yawa minti 20 a cikin gari. In suka rabu wataƙila har abada ba za a sake haɗuwa ba, sai dai a filin alkiyama lokacin da Allah zai dawo da wannan haɗuwar ya hisabi. Amma sai a kasa haƙuri da juna, ka kai ana doke-doke, ana zage-zage. To mafi yawa maradal ikti'abi shine yake samun mutane, ake samun wannan. To wayannan addu'o'in da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana, in ana yin su to Allah zai warkar da mu, ya raba mu da wannan abin ba da yake ja mana haka din, Allah zai ba mana maganin sai ba mu fita a ciki. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'assalam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Kamar yadda kuka ji kuka sanar, kusan ina ganin yau